Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. Muna cikin maganan jayayyan kafirai da suke cewa idan Allah ya yanka ba kwa ci, amma kun ce ku mutanen Allah ne, amma in ku kun yanka sai ku ci, in karenku ya yanka sai in karenku ya kama ku ci, in abubuwan farautan ku sun kama sai ku ci, amma in Allah ya yanka ba za ku ci ba. To a cikin wannan jayayyar ne muke yanzu. Ubangiji yana cewa la takulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi wa innahu lafisq. Kada ku ci abin da ba ambaci sunan Allah a kansa ba wajen yanka, wa innahu lafiskun, wato cin wani abu wanda ba ambaci sunan Allah ba, ko an ambaci sunan dodo ko ba ambaci sunan Allah ba, lafiskun fita ne daga biyayyan Allah, fita ne daga hanyar Allah. Imam Shafi'i ya lura da ƙarshen aya ya hukunci. Imam Malik da Abu Hanifa sun lura da farkon aya. Ko da yake Imam Malik da Imam Abu Hanifa akwai tsakani. Wato Imam Malik ya ce idan mutum ya manta bismillah wurin yanka ba za a ci ba, idan balle fa in ya bari da gangan ba za a ci ba. To amma ya komo daga baya ya yarda shi Imam Malik idan mutum ya manta za a ci, amma in da gangan ne ba za a ci ba. Imam Shafi'i ya ce shi musulmi in yayi yanka ko da gangan ya bar bismillah, ko ya manta ya bar bismillah, ko ya shagala ya bar bismillah za a ci, domin ya lura da ƙarshen ayar wa innahu lafisq. Ma'anan wa innahu lafisq fassara ne na abin da aka yanka shi da sunan wani Allah, yadda zai zo a cikin wata aya, qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin wa innahu lafisq aw fisqan uhilla li ghayri Allah bi. To aw fisqan uhilla li ghayri Allah bihi innan shine lafisq, shine lafisq wanda aka yanka da sunan dodo. To akwai hadisin da aka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi musulmi ai kullum akwai sunan Allah tare da shi, ko ya faɗe shi ma yana nan, ko bai faɗe shi ba ma yana nan, ko ya manta sunan Allah yana nan, ko bai ambata ba ma ya shagala sunan Allah yana nan. Saboda haka in musulmi ya yanka a ci. Idan an ce idan ba ambaci bismillah ba ba a ci, to an hana bebe yanka kenan. Domin ko bebe ba a ce in bebe ya yanka ya zama mushe ba, domin da an rubuta. Ashe kenan musulmi ko yaushe bismillah nan tana nan, sunan Allah nan na tare da shi, ko ya manta bai faɗa ba ma sunan Allah yana nan, ko ya faɗa ma sunan Allah yana nan. To wannan shine hukunci. Ana lura da abin yanka, dabbobin da aka ba mu dama mu ci din, ana lura da abubuwa guda biyar. Idan ɗaya ya faru, ko an yanka da bismillah mushe ne, ko an yanka da bismillah, ko liman ne yanka. Da farko, idan kwanyar dabba ta fashe ta tarwatse, To ko da tana shure-shure ba za a yanka ba, ta riga ta mutu. Na biyu, in an ɗebe waɗannan makogari na gaba na duk gaba ke da wani abu ya cinye su gaba ɗaya, to ba wurin yanka sai ƙeya, to ba za a yanka ba. Na uku, nan gidan hanta da huhun nan a cikin ƙirji, in aka fisgo kayan ciki aka wajajjaga aka kekketa, to ko da tana shure-shure ba za a yanka ba. Na huɗu, an turo hanji waje an kekketa su, ko tana shure-shure ba za a yanka ba. Amma in hanjin kaɗai ne suka zube ba su huje ba, za a ci. Na biyar, idan wannan gadon bayan nan tun daga wuya har gadon baya har kunkuru, akwai abin da yake cikin ƙashin nan, farin nan, lakan da take cikin kogon ƙashi ɗin nan, in ta fito ta taɓu, shikenan ya zama mushe, ba za a ci ba. To waɗannan abubuwa su ake lura, amma ko da ƙafa aka fizge aka tafi da ita, a iya yankan sauran jikin da ƙafa uku. Ana lura da yanka wajen wane ne ya yanka. Idan musulmi ya yanka, musulmin nan ko da bai balaga ba, in dai ya gane yadda ake yanka za a ci, balle fa in ya balaga. To mahaukaci ba za a ci yankansa ba, mushriki ba za a ci yankansa ba, amma mace in ta iya yanka, in ta yanka za a ci. Kuma ainihin Ahlul Kitabi in suka yanka za a ci. Maganan yankan Ahlul Kitabi da auren matan Ahlul Kitabi wata ruksa ne wanda Allah ya ba al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin shi Allah zamanai duk a haɗe suke a wurinsa, ba gaba ba baya, komi da komai yana sane da shi. Kamar irin wannan zamani da muke ciki, da yanzu an ce ba a cin yankan Ahlul Kitabi, to tafiye-tafiye sai su yi mana wuya. Domin yanzu mun je hotel, in an kawo abinci, mai yiwa ne musulmi ya yanka, mai yiwa ne nasara ya yanka, shikenan sai mu ci, tunda Allah ya ce wa da'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Kuma da aka ce kifi walis sayyara, kifi kullun shi halal ne. Kaga in ka je wani wuri kai shakka naman yaya abin yake, to sai ka ce a kawo mini kifi, shikenan ka huta. To irin waɗannan abubuwa duka da auren su Ahlul Kitabi da cin yankan su duka yakan zo ne a larura. Domin zamanin Sayyidina Umaru, sahabi ya auri Ahlul Kitabi, sai ya aika ya ce zai auri Ahlul Kitabi a can garin da aka kai shi aika. Sai ya ce, sai na Umaru ya ce kada ka aure ta. Sai ya sake rubuta takarda ce sai ka gaya min dalilin da ya hana in aure ta. Sai ya rubuto takarda ta biyu, shi sai na Umaru ce can inda kuke ku musulmi ko kaɗan ne, idan ku musulmi duk gabaki ɗaya kun aure matan Ahlul Kitabi, ran da ƴaƴanku so isa aure, wa zai aure su? Don Allah daga ganin takardar nan ka ajiye, kar ka aure ta. To wajen ruksa ne aka samu, kuma bai daga cikin musulunci musulmi dan uwanka ya kawo maka abinci ka tambaye shi waye yanka, ba kyau, an hana. Ko kuma yaya ya samo kuɗin da ya dafa abincin, an hana. Musulmi dai in kana so ka ci abincinsa, in baka so ka ce alhamdulillah na ƙoshi, in ko baka ƙoshi ba baka so ka ci, ka ce alhamdulillah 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 yayi. Amma kar ka tambaye shi yaya ya samo kuɗin ko waye yanka, wannan duk ba musulunci ba ne. Musulunci annabi ya hana wannan. Wala takulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi wa innahu lafisq wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Wa'annan maganganun banza da shaidanu suke yin waswasi wa mutanensu, shaidanu su don su yi jayayya da ku cewa in Allah ya yanka ba kwa ci, amma idan kun yanka kuna ci, sai shi Allah ba a nuna masa. Wala antum a'lamu amillah, Allah shine zai koya mana ilimi, ba mu ne za mu koya wa Allah ba. Yanzu mutumin da yana kwance a gidansa sai Allah ya kashe shi ya mutu, da mutumin da kafiri ya kashe can wajen yaƙi ya fi daraja? Dole wanda kafiri ya kashe ya fi daraja. Ko zan Nana ta shahada fa, sai kafiri wulakantaccen abu ya kashe ka a daji a wurin yaƙi tun ka samu shahada. To wanda Allah ya kashe cikin daraja a gida da wanda kafirin banza ya kashe a daji wajen yaƙi ya fi daraja? To an nuna wa Allah yadda zai yi, wala antum a'lamu amillah. Abincin da tsohuwa ta dafa a cikin tukunyar da ta gina da abincin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kansa ya dafa shi cikin tukunyar da ya gina, wanne ne za ku ci? Na tsohuwa da abincin da muke ci kullum ne, amma wanda Allah yake dafawa a cikin tukunyar da ya gina shine kashin da muke zubarwa kaji suna warwaso. Allah ba a nuna masa ilimi, Allah shine dukkan komai da komai subhanahu wataala.
Wa ma lakum alla ta'kulu wa la ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi wa inna lafisq wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Wato shedan yana yin wa duk wanda kaga ya tsaya gaban malamai yana jayayya da su, alhali ko iliminsa bai kai nasu ba, to ka tabbata shedan ne yake zuga shi. Wannan malami ne, wannan jahili ne da aka nado aka ce wai shi ma malami ne, amma ya tsaya na jayayya da malamai waɗanda suke sun san addini, sun san ilimi, shi ko an ji an masa kwas ne na watanni kaɗan, ya zo yana jayayya da malamai. To shedan ne yake masa wahayin abin da yake jayayya da malamai ɗin nan. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim li yujadilukum, don su yi jayayya da malamai. To dukkan mutumin da bai san ilimin abu ba, kar ya tsaya ya ce zai jayayya da masanan wannan ilimin, to wannan wahayin shedan ne in dai ilimin addini. Wa in adatumuhum innakum la mushrikun. In dai kuka bi maganar su, kuka bar maganan Allah, kuka bar alqur'ani, kuka yi maganar shedanu masu ƙawata magana, maganan ƙarya a ƙawata ta, in kuka bar maganan Allah kuka yi maganar su, shikenan kun bar Allah kenan, kun yi shirku, kun kama su. Wannan ba aya tana nufin cewa dukkan mutumin da ya aikata aikin shedan ya zama mushriki ba, a'a, sai abin ya zama aqida gare shi. Idan ya karyata alqur'ani ko ya karyata annabi ko ya ce lalle abin da suka faɗan nan fa akwai abin dubawa, kai abin nan da suka faɗa fa akwai fakancin gaskiya ciki, to shikenan wannan ya tafi.
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Aw man kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nasi kaman masaluhu fi adh-dhulumati laysa bikharijin minha kadhalika zuyyina lil-kafirina ma kanu ya'malun. A wannan surar gabaki ɗaya lokaci ɗaya ta sauka da daddare kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da kyan mala'iku 70,000. Saboda haka in an faɗi wata aya cikin wannan sura an ce ta sauka saboda sababi kaza, to sai dai in annabi ne ya yi bayani ya faɗi. To wannan ayar a cikin bayanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake samu wajensa, annabcin sai yana da shekara 6. Lokacin sai na bai musulunta ba, sai Abu Jahali ya ci masa mutunci, ya yi masa abin da ba shi da kyau. Sai dan uwan babansa Hamza ya tafi farauta, sai ya dawo ya ji labari. Da ya ji labari ya juya baka ya ta dukan Abu Jahali. Shin ya kuka mai da Muhammadu ne a garin nan ne? Kun mai da shi bare ne, wato ba shi da dangi, ba shi da gata, kowa ya tashi tsiyarsa sai ya kare kan Muhammadu. Ya ce, ah, kai ma ka juye ne? Mutumin da ya zo yana zagin iyayenmu, yana zagin dodanninmu, yana mai da mu wawaye, sannan ba za a yi masa waɗannan abubuwa ba? Ko ka juye ne? Sai kai na juye din, da dai addinin mu ɗaya ne, to aje na juye din. To shi kenan sai na Hamza ya je wajen Annabi ya karɓi musulunci. Da ya karɓi musulunci, to shi Hamza abin tsoro ne a garin. Sai na Abu ya ji labari ta, Muhammadu nan fa in mun bar shi zai janye mana mutane a garin nan. Yau kam zan je in kashe Muhammadu gaba ɗaya kowa ya huta. In ji fa sai na Umaru. Sai rungumo takobi aka ruwa masa inda Annabi yake. Ya je sai sahabbai da suke kulle a gidan Darul Arqam sai suka hango shi ta kofofin taure, suka ce mun kaɗe ga mugun nan yana tahowa Umaru da takobi. Annabi ce ku ƙyale shi, duk abin da ya zo da shi ya sami mu a nan. Da ya zo ya buɗe ƙofa, a kamun ya je wajen Annabi tukuna sai ya gamu da wani mutum. Ina za ka? Zan je in kashe Muhammadu kowa ya huta. Muhammadu, ahab, menene ya maka? Ce kana ji Hamza ya zama irin su, ya janye Hamza, ai in mun ƙyale haka zai janye mutanen garin nan. Ita ai albishirinka, ai ta ci gida, ai ƴar uwarka ma ta bi shi, Fadimatu bintul Khattabi, da ita da mijinta duk mutanen Muhammadu yau. Ce a'a, to ai kamun kashe Muhammadu sai na je na kashe su tukan su. Sai yayi wajen su, suka hango suka ce mun kade, yau ga mugun nan yana zuwa Umaru, wato da ita da mijinta da malamin su Khabbab ibn al-Arat. To sai suka ce to kai da yake bare ne bari mu ɓoye ka kada ya ganka, bari mu da shi. Sai aka ɓoye shi a cikin duhun ɗaki. Da Umaru ya shigo ya buge ƙofa ya shigo ce kai wani gurnani nake ji kuna yi? Yace siwa kalamin bainana, magana muke tsakanin mu. Ce ƙarya kuke yi, na ji an ce kun bi Muhammadu kun juye. Sai ko ya kama mijinta, ga Umaru da ƙarfi ya doke shi da ƙasa ya danne shi. Sai matar wato kamar Umaru tana ce maƙiyin Allah ka tashi min daga mijina, maƙiyin Allah, ya adu wallah qum an zauji, ya adu wallah qum an zauji.
Sai ya juya sai ya mare ta sai jini. Sai ta ce ko za ka mutu mun zama musulmi mutanen Muhammadu, ko za ka mutu mugu makiyin Allah, ka je ka mutu, ka je ka mutu. To da bakar magana ta masa sai ya tashi, sai jikinsa ya sanyi. Da jikinsa ya sanyi sai ce ku bani abin da kuke karantawa. Sa lokacin Makka duka ba wanda iya karanta rubutu sai mutum 17, Umaru yana cikin su. Sai ya karɓi abin da zai karantawa, sai yana karantawa bismillahir rahmanir rahim, faha ma anzalna alayka alqur'ana tashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzila mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula ar-rahmanu istawa lahu ma fis samawati wa ma fil ardi bainahuma tahta wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa Allahu la ilaha illa huwa. Sai ya tsaya kowane karatu sai ya yi tunani, da ya gama ce kai abin nan naku gaskiya ne, a nuna min da Muhammadu yake. Maza maza sai malam ya fito ce albishir Umaru, albishirinka, albishirinka, na ji annabi yana ce Allahumma izzal islam bi ahdi umaraini, Allah ina roƙonka ka girman wannan addinin na da ɗayan umarorin nan guda biyu, Umar ibn al-Khattabi ko Amr ibn Hisham. Wato Abu Jahl shine Amr ibn Hisham, Umar ibn al-Khattabi shine Sayyidina Umaru namu. Shi kana sai ya je karɓi musulunci wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine kissar aka ce wannan ayar ta sauka saboda wannan ne, aw man kana mayyitan fa ahyaynahu shine Hamza a wani kaulin waɗansu masu tafsiri. Aw man kana mayyitan fa ahyaynahu shine Sayyidina Umaru a wani tafsiri, amma dai mayyitan kam shine Abu Jahali gaba ɗaya. Kuma shi ita aya in ta sauka za ta sauka don wani sababi ne, amma da ta sauka kansa ta gama da shi sai ta gama kowa da kowa. Wato ma'anansa kenan aw man kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi kan masalu fi zulumati laysa bi kharijin minha. Mutumin da matacce ne, kowa matacce ne, fa ahyaynahu sai muka raya shi da wahayi da imani, ya zama mutum mumini mai imani. Waja'alna lahu nuran sai muka sanya masa annuri. Annurin nan masu tafsiri waɗansu sun ce Qur'ani shi ake nufi a nan, wa anzalna ilaykum nuran mubina. Waɗansu sun ce a'a, shi mumini ko ina ma yana da annuri, domin nuru ya tsaye baina aidiyo bi imanihim. To Allah ya sanya masa annuri, ya raya shi, ya sanya masa annuri. Kamar masalu fi zulumati ya yi daidai da wanda aka bar shi cikin duhunsa. Allahu waliyyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladzina kafaru awliya'uhum yukhrijuhum min nur ila adh-dhulumat. Kafirai suna cikin duhu ne, musulmi suna cikin haske. Kafirai matattu ne, umma sila basir, umma sila haya wal amwat. Wato kafirai matattu ne, musulmi rayayyu ne. Ma'anan kafirai matattu, musulmi rayayyu, shi dan adam wannan da kake gani, kowa ka gani ka gan shi ba shi ka gani ba, a'a, fatar buhunsa ka gani, shi yana cikin wannan fatar buhun. Domin kowane mutum ya mutu ba abin da zai canja cikin harkokin jikinsa, ido yana nan, kunne yana nan, hannu yana nan, sai a ce ai ya tafi. Awo, ashe wanda yake cikin ne ya tafi, ashe dama baka san shi, wannan buhun ka sani. To saboda haka abin da yake cikin mutumin nan shi ake magana da shi. In ya gyaru mutumin ya gyaru, in ya ɓaci mutumin ya ɓaci, idan ya makance mutumin ya makance, in ya kurmance mutumin ya kurmance. Saboda haka jike jin Qur'ani na cewa kafirai summun bukmun umyun, su makafi ne, su baibayi ne, su kurame ne, amma ko suna jin maganar mutane, suna ganin abubuwan da yake faruwa. To wancan mutumin ne ake magana da shi. In ya mutu, ko wannan jikin yana da rai, wato ba imani shine ma'anin ya mutu, ko wannan jikin yana da rai a banza ne, ana kiransa matacce. Aw man kana mayyitan fa ahyaynahu wajalna lahu nuran, muka sanya masa haske wanda idon wancan mutumin da yake cikin wannan mutum garau idon yake, kuma ga Qur'ani ya haskaka masa. Domin ido ko yana garau sai ya samu rana ta haskaka ko farin wata ko lantarki. To ga idon garau yake na wancan mutumin da yake ciki, ga ko Qur'ani na haskaka masa. Yamshi bi fin nasi, wanda yake tafiya a cikin mutane gashi da rai, gashi da lafiya, gashi da ƙarfi, yana cin abinci, wato ma'anan ibada shine cin abinci, ga lafiya wato shine son annabi da rashin karkata, rashin son zuciya, yana tafiya lafiya lau. Kamar masalu fi zulumati, ka hada da wanda muka bar shi a cikin duffan kafirci, wanda laysa bi kharijin minha, har abada ba zai fita daga ciki ba. Wannan ayar ta nuna Abu Jahali ba zai musulunta ba kenan, tunda ya ce laysa bi kharijin minha. Kazalika yadda ka jin nan ya Rasulullah, ha kuma duk wanda ya ji wannan karatu, kazalika kamar yadda ka jin nan, zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malu. Saboda haka aka ƙawata wa kafirai abin da suke aikatawa. Anan malamai masu tafsiri saboda lura da inna Allah la ya'muru bil fahsha'i, in an ce zuyyina lil kafirina ma kanu ya'maluna, sai su ce shedan ne ya ƙawata wa kafirai abin da suke aikatawa. Nan an lura da zahirin shari'a kenan, kuma haka yake. Wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun a wani wuri, kaga ya fassara zuyyina ɗin nan. Malamai da suke ta In kuma ba bisaɗul shari'ati, ba bisaɗul hikimati ba ne, bisaɗul mashi'a ne, haƙiƙani ne ba shari'a ba. Sai ka ji Ubangiji ya ce, kazalika zayyana li kulli ummatin amalahu. Haka muka ƙawata kowa, muka ƙawata dukkan mutane ayyukan da suke. In kafirci kake yi, shi aka ƙawata maka. In musulunci kake yi, shi aka ƙawata maka. Kuma nan sai ka ji Ubangiji yana cewa, afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasanan fa inna Allaha yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Mutum yana aikata mugun aiki, amma sai shaidan ya shafa masa kyakkyawan fenti akan mugun aiki, na gani ba wani kyakkyawan aiki kamar wannan aikin nasa. Kuma wajen gyarawa, Ubangiji yana cewa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, "Wa'lamu anna fikum rasulallahi law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum, walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan." Allah shine ya so ku, ya zaɓe ku, ya haɗa ku da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama yana tare da ku, sai ya ƙawata muku imani da kyawawan ayyuka, ya sa ku ƙin kafirci da dukkan abin da ba shi da kyau. To kowane abu dai in an dubi masdar, kowane abu daga Allah yake zuwa, amma in ya shigo shari'a sai a raba, mummuna a ba shaiɗan, kyakkyawa a ba mai aikatawa. Kazalika zuyyina lil kafirina, saboda haka kamar yadda kaji wannan magana da muka karanta, zuyyina aka ƙawata lil kafirina ga kafirai, ma kanu ya'maluna, abin da suke aikatawa.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. Ya Rasulullahi, kai haƙuri, kai haƙuri. Waɗannan manyan gari duk gabaki ɗaya su haɗa baki su ƙi ka, suna ajiye mutum hurhuɗu a lokacin da za a shigo haji, domin tun zamanin annaba na da ana yin haji, tun lokacin da musulunci bai zo ana yin haji. To in lokacin da aka shirya za a haji ya zo, kowace hanya sai a ajiye mutum huɗu, hanyar shigowa Makka. Akwai mutum mai kaza kaza, wai a faɗan su can mai ƙarya ne, boka ne, mai sihiri ne, mai ɓadda mutane ne, zai dame ku da magana, kar ku saurare shi. Ko ina ake ajiye mutane suna yin wannan makirci. Ubangiji na ba Annabi haƙuri, wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha. Saboda haka ne muka sanya, kamar yadda muka sanya maka manyan kafiran Makka su ne manyan makiyanka, su ne masu mugun tanadi gare ka kai da mutanenka, ba kai kaɗai muka yi wa haka ba, haka ma muka yi wa ko dukkan annaba ƴan uwanka mun musu irin waɗannan, kai kowane gari ma. Kaga zamanin Fir'auna, Fir'auna su ne manyan gari, da shi da Hamana da Karuna. Su Musa su ne, shi Fir'auna yake ganin su kamar masu rauni, shirzimatun qalilun. To haka abin yake, kamar yadda muka karanta jiya, Ubangiji ya ce yawancin mutane kafirai ne, masu imani kaɗan. Su kuma masu imani yawancinsu jahilai ne, masu ilimi kaɗan. Su kuma masu ilimi yawancinsu masu son zuciya ne, masu bin gaskiya daidai kaɗan. To masu bin gaskiya daidai ɗin in sun yi kuka wa Allah, Allah ya ce kar ku damu, ni ina tare da ku, ku ne jama'a na. To wannan wa inna jundana lahumul ghalibuna. To wannan jama'ar da ake renawa, sai Allah ya bata ƙarfi ta rushe wancan rundunar banza. In ta rushe rundunar, to sai ta gaje wurin. In ta gaje wurin, asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ardi fa yanzura kayfa ta'malun. Sai a gadar musu da wurin, su masu raunin nan. Su kuma ana tafiya shekara 50, 60, 70, kamu a kai shekara 100, su zama su ne manya, kuma su jikokin mutanen kirki ne, ba mutanen kirki ba ne. Kuma suna tinƙabo da mutanen kirkin nan, su ba mutanen kirki ba ne. To sai Allah sake fitowa da waɗansu raunana har yanzu, sai a kwata kaman jiya, ai ta bugawa. Manyan nan su ne za su ƙarya suke yi, wannan abu in gaskiya ne, ai da wajen mu za a gani. Kaman Walid ibn Mughira yana cewa, "Law kanat an-nubuwwatu haqqan lakuntu awla biha, li'anni asannu minka wa aktharu minka malan." Da annabci gaskiya ne, ai da mu za a yi wa. Muhammadu, kai ɗin nan na fi ka shekaru, na fi ka dukiya, Allah yana gani na bai bani aika ba sai ya baka. To kullum manya haka suke, in dai babba ya ɓaci wajen kuɗi, to sai ya rena kowa, kowa renawa yake. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. In ya girma wajen kuɗi, kuɗi sun ɓata shi, sai ya rena kowa, ba wani mai daraja sai shi, kowa na ƙarƙashin sa, kuɗi ya ɓaci kenan. In ko sarauta ta ɓaci, a'a, ana rabbukum lale, ai ni ne Allah gaba ɗaya, zai ce, a'udhu billahi. Wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha. Saboda haka ne, kamar yadda muka yi nan a nan Makka, manyan garin su ne manyan makiyanka, haka muka yi a ko'ina, liyamkuru fiha, domin suke da ikon yin makirci, suke da ikon sayen katti su aikata musu abin da suka ga dama.
Suke da ikon sayan wawaye su aikata musu abin da suka dama, su ne da ikon sa jahilai su aikata musu abin da suka dama. Liyamkuru biha wa ma yamkuru illa bi anfusihim wa ma yash'urun. Amma duk makircin da suka kulla maka ya Rasulullahi, kai haƙuri, wala hiqul makru sayyi illa bi alihi. Kowa ya tona ramin mugunta shi zai fada a ciki. Duk makircin da suka kulla maka su za su fada a ciki. Su suke wa kansu mummunan tanadi, wa ma yash'uruna, amma ba su san haka ne ba.
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالاته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالاته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. وإذا جاءتهم آية, manyan kafiran, manyan maƙiyan, idza ja'atuhum ayatun, idan sun ji an karanta musu alqur'ani wanda ya zo daga Allah, qalu, sai sukan ce lan numina hatta nute misla ma utiya rasulullah. Wato sai kafiran su ce ba su yadda ba. Kamar misalin shi Abu Jahlin yana cewa su Banu Makhzumin su ne manyan mutane da Banu Abdumanafin a Makka. Sai ya ce nahnu wa Banu Abdumanafin tanaza'na fi sharaf hatta idza kunna kafarasay rihani qalu fina nabiyyun yuha ilayhi lan nu'mina hatta nuta misla ma utiya rasulullah. Abu Jahli ya ce danginmu da dangin annabi, wato su ne waɗannan, su ne Banu Makhzumin, su waɗannan ko su ne Banu Abdumanafin. Mun yi ta jayayyan girma a garin nan, in suna da kaza muna da kaza, in suna da kaza muna da kaza, sai da muka zo daidai ba wanda ya tsere wa ɗan uwansa kamar dawakin ƙwallo a jere. Kaza mun sai suka ce wai a cikin su akwai annabi, Allah yana aiko masa. To ina za mu samu wannan? Mu babu yadda ba sai an aiko mana annabi. Laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryati azim. Me yasa ba za a saukar da wannan qur'anin a kan wani babban mutum a cikin danginmu ba? Sai suna cewa bal yuridu kullu imrin minhum an yuta sufan munashshara. Su ma yadda aka ba annabi qur'ani, su ma lalle a ba su qur'ani. Allah yana cewa ahum yaksimuna rahmat rabbik, kuma su suke raba manzancin balle su ba wanda suka ga dama, su suke rabawa. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalati, Allah shi ya san inda yake aje manzancin sa, hatta nuti misla ma utiya rasulullah. Malamai suna cewa waɗannan Allahu guda biyu na nan, idan mutum ya karanta na farko kamun ya karanta na biyu yayi addu'a, Allah zai karɓi addu'arsa. Lan numina hatta nuti misla ma utiya rasulullah. To sai kai addu'a, kai addu'a kamun ka ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalati. Malamai sun ce Allah yana karɓan addu'a wurin. Lan numina suka ce hatta nute, sai an ba mu misla ma utiya rasulullah, sai an ba mu irin abin da aka ba annabawan Allah. Anan malamai sun ce Ubangiji ya kawo lafzin rasulullahi a nan don girmama manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi annabi ɗaya ne, amma sai Allah ya kawo shi da sunan jam'i. Kamar a wani wuri yana ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan. Shi ɗaya ne, amma sai Allah ya kira shi da sunan jam'i saboda girmamawa. Haka kuma annabi sallallahu alaihi wasallam in zai gaya wa sahabbansa wani abu yana cewa yassiru wa la tu'assiru, bashiru wa la tunaffiru, innama bu'istum muyassirin walam tub'asu mu'assirin. Ku sawwake kar ku tsananta. Allah ya aiko ku don ku sawwake ne, ba ya aiko ku don ku tsananta ba. Wato suna taimaka masa cikin manzancin sa, amma shi kadai ne manzo din sallallahu alaihi wasallam. Allah shi Allah alamu, shi yafi sanin, shi ya san haisu ya risalati. Dangane da Allah da alimu da alamu duk ɗaya ne, ba wani kaman alifu tafdilin irin na larabcin larabawa. A'a, shi Allah alimun da Allah alamu duk ɗaya ne, babu wani abu. Wato lirabi baya kama maganan Allah, kuma zarfi baya dabaibai wani sha'anin Allah. Nan wato akabiru su ne in an yi jam'in akbar, Kabiru shine babba, mafi girma shine akbaru. To in an yi jam'in waɗannan na farkon nan Kabiru sai a ce kubara, in ko akbaru ne aka yi jam'in sai ce akabiru. To su akabiru ne ake maganan su a nan. Allah ya ce to bari ka gani, ba su ne manyan da suka fi kowa girma ba, to insha Allah za ku gamu da wulakanci tun daga duniya a wurina.
Ba su manya ne ba, to za su gamu da wulakanci. Sayusibul ladina ajramu sagharun, wannan wanda suka yi miyagun laifi, ya Rasulullahi kai haƙuri. Sayusibul ladina ajramu sagharun, da sannu wulakanci zai samu waɗannan mutane inda Allah, daga wurin Allah, wa azabun shadidun, da wata babbar azaba, bima kanu yamkuruna, saboda makircin da suke maka akan manzancin ka ya Rasulullahi. Allah ya alƙawarin zai sa musu wulakanci da farko, azaba daga ƙarshe. Dama Allah ya kiyaye, idan an wani abu ya samu mutum mai daraja, abin da za a fara masa tuya babbar riga, cire rawani, a jefa cikin Black, a sa ankwa, a jefa cikin Black Maria. To wannan duk ba azaba ba ne, sunansa wulakanci. Duk wannan ba azaba ba ne, amma sunansa wulakanci. An cire babbar riga, an cire duk kaya, an bashi da karamar riga ba hula, a sa ankwa, jefa a Black Maria. To wannan duk sunansa wulakanci. Abin da za a kai shi gaba shine ake kiransa azaba. In an kai shi wurin azaban can gaba ne. To haka Allah ya shirya waɗannan kafirai, zai sa musu ankwa ya nuna wulakancin su tun daga duniya. Abdullahi Mas'udin zai sai ya ɗaure kunnen Abu Jahali, ya ja shi ki a ƙasa, ya kai wa Annabi, ya nuna masa ga Abu Jahali an yanka. Sagarun inda Allah, wulakanci zai same su daga Allah, wa azabun shadidun, da azaba wadda take mai tsanani, bima kanu yamkuruna, saboda makircin da suke yi.
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا هرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. Shi Ubangiji ya gama halittarsa gaba ɗaya, ya gama duk abin da yake yi, ya riga ya gama, jaffal kalam, komi da komai an riga an gama, an gama halitta, an gama ba da rabo, an gama komai. Sai sahabbai suka ce, to tun da yake an riga an gama komai, menene a dalilin aiki da muke yi? Sai ce, imalu kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Ku yi aiki, kowa an sauwaƙe masa aiki saboda abin da aka shirya shi domin sa. Ayyukan nan alama ne. In kaga mutum yana bautan Allah, to alama an rubuta shi sa'idi ne, Allah sa kuma ya mutu yana yin haka. In kaga mutum yana mugun aiki, alama shi shaƙi ne, sai dai in Allah ya canja a gaba, kamar yadda ya canja wa Sayyidina Umaru da sauran su sahabbai wanda suka musulunta daga baya. To Ubangiji yana ce mana, faman yuridillahu an yahdiyahu, kada ku mance komai fa daga Allah yake zuwa. Qul kullum min indillah, komai daga Allah yake zuwa. To wannan bisadul mashi'a kenan, abin da baya canjawa. Amma bisadul hikima, jaza'an bima kanu ya'maluna, saboda sun yi kaza ne aka yi musu kaza, saboda sun yi kaza ne aka ba su kaza, to wannan shari'a ne. Amma wannan shine hakikanin lamari. Faman yuridillahu an yahdiyahu, wanda Allah yake nufin ya shiryar da shi, yashrah sadrahu lil Islami, sai ya buɗe kirjinsa, ya buɗe ƙirjin mutumin, ya sa masa imani, ya sa masa haske, ya sa masa son Annabi sallallahu alaihi wasallam. In Allah yana nufin ya shirye shi, afaman sharaha Allah sadrahu lil Islami fa huwa ala nurin min rabbi fawailul lil qasiyati qulubuhum min zikrillah. Idan Allah yana so ya shiryar da mutum, to sai in Allah yana so ya shiryar da mutum, sai ya buɗe kirjinsa, ya sa masa imani, ya sa masa haske cikin zuciyar. To Allah yana son sa kenan, kamar yadda ya faɗa, kamar yadda muka karanta ɗazu, habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyana. In ko Allah yana so ya ɓadda mutum, Allah ya kiyaye. In yana so ya ɓadda mutum kuma, yaj'al sadrahu dayyiqan harijan ka annama yas'adu fi sama, sai ya sanya masa zuciyar ta yi ƙunshi, ta kuntata ainun. In an ce ya musulunta, kamar dai ka ce mutum ya hau sama ba matakala, kamar dai ka ce mutum ya hau sama ba matakala, ba wani abin hawa, amma ka ce ya hau sama in fa zai iya, ka annama yas'adu fi sama. To ainihin ana samun buɗewan ƙirji da musulunci, ana samun buɗewan ƙirji ma da kafirci, Allah ya kiyaye. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah. Idan Allah yana nufin mutum da musulunci, to sai ya buɗe kirjinsa, ya sa masa son musuluncin a zuciyarsa, banda musuluncin da abubuwan musuluncin ba abin da yake so. Sai ka ji yana son Allah, yana son dukkan annabawa, ba zai ware ko ɗaya ba, yana son dukkan mala'iku, ba zai ware ko ɗaya ba, yana son dukkan sahabbai, ba zai ki ko ɗaya ba. Domin kin annabawa, ɗaya daga cikin annabawa alaman kafirci ne, kin ɗaya daga cikin sahabbai alaman shakiyanci ne, mutum ba zai mutu da imani ba.
Duk makiyin annabawa ko annabi zai shi ya zama kafiri take a lokacin. Duk makiyin wani sahabi ko sahabbai to ya zama ba zai mutu da imani ba, domin ya yi gaba da masoyin Allah, masoyin annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan ai hattara, mun so mu samu waɗansu kaset kaset masu zagin sahabbai da zagin matar manzon Allah Aisha. To wannan fa shine gulatu shi'a. Mun so mu samu irin waɗannan kaset kaset suna zuwa mana daga Zaria, ana zagin sahabbai, ana kiransu Abubakar da Umaru wai kwatattu, ana kiransu Abu Huraira wai masu kwaɗayin abinci, masu annabi ƙarya saboda kwaɗayin abinci, ana kiran Ummul Mu'minin Aisha da wani sunan da musulmi bai kamata ya faɗa ba. To ayi hattara, in fa an zagi sahabbai an bar musulunci. Allah ba zai fidda Abubakar da Umaru da Aisha cikin aljanna sai sa kai da uwarka cikin aljanna ba. Allah ba zai haka ba. To ayi hattara, kada a fada cikin wannan bata. Duk mutumin da yake zagin sahabbai a rabu da shi nesa nesa nesa, shi ya halaka, yana neman wanda zai halakar ne. Allah ba zai yarda ka zagi Abubakar da Umaru, ka muzanta su, ka muzanta Aisha, ya sa ka aljannarsa ba, ba zai sa ka ba. Saboda haka ai hattara, abin da ake kamar da wasa ya zama da gaske yanzu. Mun so mu samu ƙasar daga Zaria masu zagin sahabbai, Sayyidina Umaru, Sayyidina Abubakar, Aisha, Abu Huraira, ana ce sun yi wa Annabi ƙarya. Har ma wata rana wai wani yana sai da kifi a Makka, sai ya kira sahabin ya ce kifi na bai sayi ba, don Allah kai min hadisin ƙarya zan biya ka, in an sai da kifin zan biya ka. Wai masa hadisin ƙarya, kowa ya ɗauko kifi daga gari kaza ya kawo Makka, duk wanda ya sa ya zama ɗan aljanna. Sai maza aka warwashe kifi, to sai ya biya sahabin kuɗin sa. To itiqadin Ahlus sunna dukkan sahabban manzon Allah yardaddu ne, inji Allah, inji Annabi. Dukkan sahabban manzon Allah yardaddun Allah ne, inji Allah, inji Annabi. Allah yana cewa was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Sahabbai duk gabaki da na farko da na tsakiya da na ƙarshe, kai har masu bin hanyar su, Allah ya yarda da su yadda suka yarda da shi. To wanda ya ki waɗannan ina makomarsa, waɗanda Allah ya yarda da su? Annabi ya ce ku kiyaye ni, ku kiyaye mutunci na wajen sahabbaina, wallahi ku kiyaye mutunci na wajen sahabbaina. Khalid kenan fa ya taɓa mutuncin manyan sahabbai, annabi yake masa faɗa, balle irin mu. To ai hattara, duk mutum komai girman mutum ya zagi sahabbai ka rabu da shi. Sahabin nan yafi ubanka, yafi uwarka, yafi kowa ma. In mutum ba annabi ba ne, sahabin annabi yafi kowa shi. Sai na Umar, duk musulmi yana son sai na Ali, ba musulmin da yake kin sai kawarija da waɗansu daga cikin mu'tazilawa. Amma lallai mumini ya zama yana son dukkan sahabbai, kada ka ware ko guda ɗaya. Afaman shara Allah sadda wal Islami fa huwa ala nurin min rabbih fa wailul lil qasiyati qulubuhum min zikrillah. Alaman imani Allah ya buɗe ƙirjin mutum ya sa masa son Allah da son annabi, dukkan annabawa da dukkan sahabbai da dukkan waliyai kuma da dukkan bayin Allah. In wani abu ya faru tsakaninka da sauran bayin Allah kun bata, kamun kwana 3 shirya, wannan shine ka'ida. Idan kuma Allah yana ya kaddara wa mutum halaka, to sai ya sanya masa kin musulunci. Wa idza zikira Allah wa da hushma azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirati wa idza zikira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Wato da kafari Allah ko annabi ko magana Allah magana, sai ka ji zuciyarsu ta tukuikuye ta ki maganar. Amma da ka faɗi waɗansu dodanni ko waɗansu abubuwa, sai ka ji zuciya ta buɗe suna jin daɗi. To a mai da hankali a kula ƙwarai da gaske, kada ka yadda wani ya sa kin yin annabawa balle ka zama kafiri, kada wani sa kin sahabbai balle ka zama maƙiyin annabi. Maƙiyin sahabban annabi maƙiyin annabi ne, ya ƙi fitowa ne. Haka kuma kada ka yadda wani ya sa kin waliyan Allah balle ya sa ka yaƙi da Allah. Dayikan harijan ka annama sa'adu fi sama kazalika, yadda ka ji wannan yaj'alullahu rijisa, yadda Allah yake buɗe girjin waɗansu yake sa musu imani da son musulunci, yake sa waɗansu kuma kirjinsu ya kuntata da an ambaci musulunci sai zuciyar ta ki musuluncin. To saboda haka Allah yake sa mugun abu alal kazalika yaj'alu rijisa allazi la yu'minu, yake sa mugun abu cikin zuciyoyin waɗannan mutane marasa imani. Idan mutum ya yi laifi to sai a ɗiga bakin abu a cikin zuciyarsa. Zuciyar tana nan buɗe ne kamar madubi haka, tana ganin gaskiya, tana ganin ƙarya, tana ganewa. Da ka yi laifi baka tuba sai a ɗiga wani bakin abu, in ka ƙara ɗiga bakin abu, in ka ƙara ɗiga har dattin ya taru. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubuna, har dattin ya taru cikin zuciyar ya hana madubin ganuwa, har ma ya taru kuma ya zama kazanta. Kazalika jalla risal ladina la yu'minun, haka Allah ke zuba kazanta a zuciyoyin mutanen da ba su da imani saboda mugun aikin su suka tarkata abun suka zuba juji a cikin zuciyarsu.
وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون.
وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. يا رسول الله، Ya dukkan wanda ya ji wannan magana na Allah na Alƙur'ani, dama Allah ya yi mana wasu bayanai can, yadda ya yi sama, ya yi ƙasa, ya yi rana da taurari da tsire-tsire da dabbobi da komai da komai da ya lissafa su ce, ya ce qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamuna. Da ya ƙara yin wani bayani ce qad fassalna al-ayati liqaumin yafqahuna, sai ce kazalika nusarrifu al-ayati. Za mu ci gaba kuma da yi muku bayani irin wannan, har ya iso wurin da yake cewa wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. Wato kalmomin da muke faɗa muku na labarai na gaskiya da shari'a na adalci, cikakku ne wanda ba su da bukatan gyara ko canji. To, yadda muka yi wannan bayani kajin nan cewa annabcin annabi gaskiya ne, Ahlul kitabi sun san haka, dukkan malamai sun san haka, duk mutanen Makka ma in sun lura da wannan littafi ya ishe sanin cewa Allah ya aiko Muhammadu. Alqur'ani gaskiya ne, addini gaskiya ne, ba yadda za a canja ayoyin Allah da wani abu mai kama da su balle wanda ya fi su. Wannan magana duk gaskiya ne, kuma labarin da aka faɗi duk gaskiya ne. Kazalika yaj'alu Allahu risalatahu wa hadha siratu rabbika mustaqima. To bin wannan gaskiya, a daina jayayya da Allah, a daina jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallama, a riƙa cewa sai an kawo kaza, in kai annabi ne kai mana kaza, in kai annabi ne kai kaza, mu ma ai mana kaza. Wanda ya zubar da wannan ya bi gaskiya kamar su Abubakar da Umaru da Usmanu da Aliyu da sauran sahabbai, ya bi irin hanyar su, to wannan shine siratu rabbika mustaqiman. Ita ce hanya madaidaiciya, ba hanyar jayayya ba. Hanyar jayayya da gaskiya ba hanyar Allah ba ne, hanyar bata ne. Bin hanyar gaskiya irin na waɗannan sahabbai shine siratu rabbika, hanyar Ubangijinka kenan, mustaqiman madaidaiciya, wanda Allah yake kiran kowa zuwa ga wannan hanya. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha ila siratin mustaqim. Wanda kullum in muna sallah muna roƙon Allah ya tabbatar mu akan wannan hanya, kada ya juyar da mu. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Muna ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Kullum muna roƙon Allah tabbatar da mu akan wannan hanya madaidaiciya. Qad fassalna al-ayati, mun dai ba da labarai filla filla, bayani ɗai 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 ɗai, mun yi bayani, kowa ya ji ya gane. Duk wanda wannan Alkur'ani ya same shi, hakika gaskiya ta same shi, sai dai in larura na bacin zuciya, an riga an cika zuciyar da kwatami da juji, shi zai hana shi ga gaskiyar, to wannan kuwa. Qad fassalna al-ayati liqaumin yazakkarun, mun yi bayanai filla filla a wurin mutane, liqaumin ya'lamuna, masu ilimi za su gane wannan Qur'ani gaskiya ne, an yi bayanin annabawa. Masu hankali, masu fahimta sun gane. Qad fassalna liqaumin yafqahuna. Kuma nan mun sake yin bayani wa mutane masu wa'azantuwa, wannan abubuwa sun isa wa'azi liqaumin, ga mutane, yazakkaruna, masu wa'azantuwa.
لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون.
Lahum darus salami inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Qaumin yazakkaruna ɗin nan, mutanen da suka karɓi wa'azin Alqur'ani, suka bi shi, suka yarda da shi, suka sallama wa Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, su ne Allah ya ajiye musu lahum darus salami inda rabbihim. Allah ya ajiye musu wani irin gida, ana kiran gidan gidan Allah. Assalamu min asma'ihi ta'ala. Assalamu al-mu'min al-muhaimin. Assalamu min asma'ihi ta'ala. Wallahu ila daris salam, gidan Allah. Kamar yadda ake cewa Makka baladullahi, Makka garin Allah, a ce Ka'aba Baitullahi, Ka'aba ɗakin Allah, haka ake kiran aljanna gidan Allah. Kuma wata fassara darus salami, wato darus salamati, gidan zaman lafiya. Domin masdari wai sai akan haɗa masa takuri irin wannan, wasa akan bari ba takuri din, kaman rada'u da rada'atu, kaman dalalu dalalatu, duk ɗaya ne. Wallahi ila daris salami ko ila daris salamati, kowa ya shiga gidan la khawfun alaihim wala hum yahzanun, gidan zaman lafiya, ba tsoro ba bakin ciki. To Allah yana kiran mutane zuwa ga wannan gida, wanda duk suka karɓi wannan wa'azi na Annabi sallallahu alaihi wasallam na Alqur'ani, to wannan gida ya zama nasu. Lahum darus salami inda rabbihim wa huwa waliyuhum, Allah shine majibincin dukkan lamarin su. Gidan nasu ma a wurinsa gidan yake. In aka ce gidanka yana wurin Allah, shine ma'anan jaza'uhum inda rabbihim jannatu adni, wato sakamakon ku yana wurin Allah shine aljanna, gidan dawwama. To ai ƙoƙari a karɓi wa'azozin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, a imani da duk abin da ya zo da shi sallallahu alaihi wa sallama. Lahum darus salam inda rabbihim wa huwa, shi Allah shine waliyuhum, majibincin dukkan al'amuran su, majibincin al'amuran muminai. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur, wallahu waliyul mu'minin, wallahu waliyul muttaqin. Allah shine majibincin al'amarin muminai. Lahum darus salam inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'maluna. To an koma kasabi a nan, an koma kan bisaɗo Bisaɗi na hikima. Don me aka ba su aljanna? Kan waɗansu kafirai za su tambayi Allah, su bayinka ne, mu bayinka ne, don me ka ba su aljanna baka ba mu ba? Sai Allah ce bima kanu ya'maluna, saboda sun yi aiki ne, saboda sun yi aiki. Domin ka ce ya ibadi, duka mu bayinka ne ya Allah, to su ka ba su aljanna, mu ba? Sai ce bima kanu ya'maluna. Can wajen shigar da wuta kuma, don me ka samu wuta? Sai a ce bima kuntum ta'maluna, saboda mugun aikin da kuka aikata. To na duka an koma kan shari'a ne, a hakika kuma tana nan zaune ba ta canjawa, yadda Allah ya so haka ake yi. Fa'alul lima yuridu, yadda yake so yake yi, ko ba wanda ya tambaye shi. Idan an tambaye shi to ana so ai husuma da shi kenan. Allah, dan menene ka halicci mutane don su shiga wuta, sannan ka buɗe musu hanyar shiga wuta din, ka komo kana ba su laifi, kuma ka ce su ne suka aikata wannan laifi, ka sa su wuta? In kai haka kana jayayya da Allah kenan. Ina ruwanka? Kai kai abin da Allah ya sa ka mana. In kai laifi ka tuba, in kai laifi ka tuba, ka sallama wa Allah allantakarsa. Shi fa'alul lima yuridu ne, mai aikata abin da ya ga dama ne, ba ko wanda zai tambaye shi. La yusalu amma yaf'alu. Bima kanu ya'maluna, za a shigar da su aljanna ɗin nan saboda aiki mai kyau da suka yi na bin umarni da karɓan wa'azin Annabi sallallahu alaihi wa sallama na Alqur'ani. Mutane suna shiga aljanna saboda aikin su mai kyau, amma ba aiki mai kyau ne ke dawamar da su ba, a'a, niyyar su ce take dawamar da su. Da aiki mai kyau ne in ya shigar da mutum shi zai zaunar da shi aljanna, in an yi lissafi ladan zai ƙare. Idan ya zama kamar gidan haya ne don lada, kaga sai a sallame shi kenan, fita, ladanka ya ƙare yau. A'a, niyyatul mu'mini khairun min amalihi. Niyyar mu'mini kullum ka gan shi har abada ba zai bai da niyyar bari musulunci har abada. Saboda haka in Allah ya kai shi aljanna da aikinsa, sai ya ajiye shi cikin aljanna har abada da niyyarsa mai kyau. Shi kuma niyyatul kafir shi ma ai sharrun min amalihi. Niyyar kafiri, wata na yi jayayya da wani fasto, muka yi magana doguwa har ya rasa hujja, dukkan hujjoji suka kare. Nace to yanzu dai ba abin da ya sa sai ka shiga musulunci. Sai ya ce, malam, kana so in mutu kenan? Na yi alkawari da Allah akan in bar addinin Kirista, gara in mutu Allah ya kashe ni. To in ka zama kana so in mutu kenan. To kaga shi ma kenan baya son ya bar abin da yake ciki har abada. Kafiri bai son ya bar kafircin nan nasa har abada, domin shi ne yake ganin kansa. Musulmi bai so ya bar musuluncin nan har abada, domin shi yake ganin kansa. Saboda haka in kafiri ya shiga wuta ba fitowa, auzu billahi. In musulmi ya shiga aljanna ba fitowa, Allah ya sa da mu cikin falalarsa. Zan haka ne wurin.
ويوم نحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم.
ويوم نحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس فقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. Ya Rasulullah, ran da za mu ba su aljanna ɗin nan sai fa bayan tashin kiyama. Bayan tashin kiyama kuma ga yadda abin zai faru. Wa yawma nahshuruhum jami'an, ran da za mu tara dukkan talikai gabaki ɗaya za mu tashe su. Dabbobi a sa su yi sakamako wa junansu, in sun gama sakamako sai a ce kunu turaban, duk gabaki ɗaya ku ba maganar ku ta ƙare, ku zama ƙasa. To sai a sa musulmi da waɗanda ba musulmi ne za a yi wa shari'a. Saboda haka kafiri in ya ga abin da zai faru sai ce ya laitani kuntu turaba, ina ni dama dabba ne a maida ni ƙasa kamar yadda aka mai dabbobi wannan ƙasa. To in an shafe dabbobi ba abin da ya saura kenan, sai mutane da aljannu. Mala'iku ko sun zo aiki ne, su ba a shari'a da su dama, su masu aiki ne. To sai a ce musu ya ma'asharal jinni qad istakthartum min al-ins wa qala awliya'uhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana qala an-naru masaykum khalidina fiha illa ma sha Allah inna rabbaka hakimun alim. In Allah ya tada halitta gaba ɗaya sai ya kira aljannu. In kiran aljannu, ma'anan aljannu a nan shedanu. A domin aljani aikata sharri shi ake kiransa shedani. Ɗan adam mai aikata sharri shi ake kiransa shedani. Amma in an zo kiran mu gaba ɗaya sai ce ya ayyuhan nasu, da mai aikata alherin da sharrin duk gaba ɗaya ake kiran mu. Aljannu kuma sai ya ma'asharal jinni, ya jama'an aljannu, da masu aikata alherin da sharrin duka. To ya ma'asharal jinni, Allah ce ya ku jama'an aljannu, qad istakthartum min haqiqa, kun samu mabiya da yawa a cikin mutane, kun ɓadda bayina. To, wannan ayoyi wanda Allah yake magana da kafirai a irin waɗannan wurare sun saba da wasu ayoyi masu cewa Allah ba zai magana da su ba, fala yukallimuhum Allahu yawmal qiyamati wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim. Allah ba zai magana da kafirai ba, kawai a tafi da su wuta. A'a, ai lahira tsayuwar kiyama lokaci ne ya kai shekara 50,000. Ko da mutum ne ya shekara shekara 50 a duniya, hakika ya ga canji daban-daban, wanda wancan daban ne, wancan daban ne, wancan daban ne, kuma shi ya gani kuma a duniyar aka yi. To saboda haka ake samu wurare daban-daban. Wani lokaci Allah baya magana da su, wala yukallimuhumullah, ba zai magana da su ma saboda fishi, wala yanzuru ilayhim, ba zai dube su ma saboda fishi. To a wani lokaci kuma zai magana da su kamar nan. Wani lokaci zaka ji su makafi za su tashi, za su tashi suna makafi, suna baibayi, suna kurame. Wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa. To a wani wuri sai ka ji sun ce, rabbana arinal ladaini adallana min aljinni wal insi naj'alhuma tahta aqdamina. Allah ka nuna mana shedanun da suka ɓadda mu, suka raba mu da aljanna, suka kawo mu wuta, ka sa su ƙarƙashin mu, mu taka su. Kaga nan suna so a nuna musu ashe suna gani kenan. Wara allazina, wara almujrimuna nara, wara almujrimuna nara fa zannu annahum muwaqi'uha. Kafirai sun ga wuta sun tabbata za a sa su a ciki. Kaga a lokacin su ba makafi ba ne kenan, kuma suna magana su ba wai bayi ba ne kenan, kuma suna ji. Asmi bihim wa absir yawma yatunana, sun fi kowa ji, sun fi kowa ma gani. To kaga lokacin daban-daban, ba Qur'ani ne yake warware junansa ba, a lokatan ne daban-daban. Ko a nan zamani a cikin fasali guda huɗu akwai lokacin zafi, akwai lokacin ɗari, akwai lokacin rani, akwai lokacin damana, kowanne da hukuncinsa. Balle fa zamani wanda ya kai shekara 50,000. Allah zai tambaye su, ya ma'asharal jinni qad istakthartum min al-ins, ya ku jama'ar aljannu, haƙiƙa kun yawanta mabiya a cikin mutane. Duk abubuwan da ake yin nan, shaidanu su suke koya wa mutane tsafi, su suke koya musu sihiri, su aljannu. In kai kaza, kai kaza, za ka zama moloniya, amma sai an samo wani abu ko kwanyar ɗan adam, ko wani gabansa, ko wani abinsa, in an haɗa da kaza za ka yi kuɗi, amma sai ka yi tsafi. Duk shaidanu suke koya musu, in sun yi ko sai abin yayi. Kaga shaidanu aljanu sun biya mutane buƙatar su kenan. In kai kaza, kai kaza, za ka samu mulkin da kake nema, sai su yi shi komai munin abun. Aljannu ne suke koya musu wannan. In sun yi kuma saboda istidraji sai abun ya yiwu. To da batarwa duk shaidanu suke ɓadda mutane. Saboda haka Allah yake ce musu, qad istaksartum lis haqiqa kun yawaita mabiya daga cikin mutane bayina, kun ɓadda su da yawa. Wa qala awliya'uhum min al-insi, daga jin wannan sai shaidanu gabaki ɗaya sai suka kurunce, suka ji tsoro, ba su ba da amsa ba. Sai shaidanun mutane ne suka amsa. Wa qala awliya'uhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana. Sai shaidanun mutane suka amsa. Dama a can baya an ce wajalu lillahi shuraka aljin khalaqahum wa kharraqu lahu banina wa banatin bighairi ilm. Kuma a can baya an faɗa mana wa kazalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatin linsi wal jinni. To shayatinul insi sai su amsa lokacin da shayatinul jinni suka ji tsoron amsawa, sai shaidanun mutane za su amsa wa Allah. Rabbana, ya Ubangijinmu, kaji kaman da gaske wai Allah shine ubangijinsu yau. Da ko dodanni ne ubangijinsu a duniya. Rabbana, ya Ubangijinmu, haka abin yake, istamta ba'duna bi ba'din, mu mun ji daɗin aljannu sun biya mana bukatu da yawa a duniya, lalle sun mana biyan buƙata, mun ji daɗin su, su ba sun ji daɗin mu domin mun zama biyan su. Sun ce shikenan sun samu sarauta cikin aljannu, sun samu sarauta cikin mutane, sun zama sarakunan mu, suna jin daɗin mallakar mu, muna jin daɗin bukatun da suke biya mana. Rabbana istamta ba'duna bi ba'din wa balagna ajalana allazi ajjalta lana. Muna cikin wannan hali ba mu tuba mun zama musulmi ba, har lokacin da ka ɗiba mana ya ƙare na mutuwa sai muka mutu, muka zo ga mu yanzu a gabanka. Yanzu a mai da mu duniya za mu aikata aiki mai kyau. Allah yana ce ina, wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi, magana koma duniya a batta, ai wata magana. Walau ruddu la'adu lima nuhu anhu, ai ko an mai da ku duniya ma maganan banza ne, za ku mai da halin ku irin nada. Rabbana istamta ba'duna bi ba'din wa balagna ajalana allazi ajjalta lana. Allah ya ce annaru masawakum, ba wata magana cewa a koma duniya. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinuna. Allah yanzu ka duk abin da annabawa suka faɗa mun zo mun gani da idon mu ya zama gaskiya.
Ko mun ji duk abin da suka faɗa ya zama gaskiya, yanzu kan mun yi hankali, a mai da mu duniya, ba za mu ƙara kafircewa ba, a mai da mu duniya. A ce ina, ba wata magana, ai sai kawai akai kuma sauƙi wuta, a'udhu billahi. Annaru maswaakum, wuta ita ce makomarku, khalidina fiha illa ma sha Allah. Wato za ku dawo kuma cikin wutan nan sai dai abin da Allah ya ga dama. Ma'ana sai abin da Allah ya ga dama. Akwai wasu mutane da suka yi sabo, amma sabon su bai kai kafirci ba, za su je wuta tare da kafirai. To su kam masha Allah din za a fito da su, lokaci yayi za a fito da waɗannan, su ne illa masha Allah. Za su shiga wuta gaba ɗaya ne tare da kafirai, su masu sabo wanda ba su tuba ba, wanda ba su samu masu ceto ba, tare za su tafi da kafirai, amma masu rakiya ne, za a dawo da su, annabi zai je ceto su. Allah kiyaye mu irin wannan. Annar musaikum khadda fi Allah masha Allah, inna rabbaka hakimun alim. Sani Allah Ubangijinka shi mai yawan hikima ne, duk hukunci da ya hukunta daidai ne, alimun shi masani ne, wanda yake duk abin da ya gaskiya ne, adalci ne. Allah ya yi mana gafara. Allah ya kiyaye mu dukkan mummunan abu na duniya da na lahira. Allah ya sada mu da annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya yafe mana zunubanmu. Allah ya kiyaye mana imani mu da addinin mu. Albarka annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya kiyaye mana kasan mu. Allah ya kiyaye mu sharrin nasara. Allah ya jiga mu, jiga iyayen mu da malaman mu. Allah ya sa mu gane sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahman arrahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله.
صل على محمد يا ربنا.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.